To, na farko cewa Abu ya tambaya, ya ce wai Juma'a ne sai mutum ya rasa. To yanzu idan ya tashi biyun nan zai yi ko kuma zai yi huɗu ne, kamar yadda malamai suke faɗa, a ce huɗu ba ce ta ci biyu, saboda haka za ka yi biyu ne yanzu, za ka yi huɗu ne tunda ba a yi huɗu ba da kai ba, saboda haka ba a cinye biyun ba. To na farko dai, idan ka je Suratul Juma'a, sura 62 kan aya ta 9, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idza nudiya lis salati, idan aka yi kira zuwa ga sallah, min yawmil jumu'ati, a ranar Juma'a. Sura guda Allah ya saukar, sunanta Suratul Juma'a, saboda muhimmanci da darajar Juma'a. Fas'au ila dhikrillahi, ku tafi zuwa ga sallar Juma'a, ita ce zikrillahi, min babi itlaqil ba'd wa iradatul kull. Wani zaka je yana tambaye ka, to an ce fas'au ila dhikrillahi, idan ba kuma wajen littattafan fiqhu da hadisai, a ina zaka gane menene zikrillahi? Sai mu ce zo nan mu koya ma balaga, sai ka gane abin da ake cewa synecdochical expression ko metonymical expression, abin da ake cewa min babu itlaqil ba'di, wace karina ce take zuwa a cikin almajazul aqli ko almajazul mursal. Zikirillah, ai wala zikirillah akbar, ita kanta sallar da ambatan Allah ake fara ta, saboda haka an ɗauki ɓangare. Me yasa kai cikin ka na ciwo amma sai a ce baka da lafiya? Dukan ka ne kake ciwo? Me yasa ka ɗauki ɓangare? Me yasa kana tafi da lorin ka za ta yi faci ne ko siyari ya bata ya lalace, sai a ce mota ta lalace, ba a ce ya siyari ba, saboda kai din mota ta lalace riƙa saboda wani ɓangare? To Allah yana magana da kowane salo, dan shi yayi duniyar gaba ɗaya, shi ya halicci yara. Shi yasa sai ce fal au fas'au ila zikrillahi, ya sanya maka magana sallah a baya, in kana da hankali, hankalin ka zai je kai. Wadarul bai'a, ku bar siye da siyarwa, zalikum khairul lakum, wannan shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, idan kun zama kun sani. Wa idza ra'aw tijaratan, lokacin da suka ga kasuwanci, fatake, aw lahawan, ko mai wasa, in faddu ilaiha, sai suka dare zuwa gare ta, wa tarakuka qa'ima, sai suka barka tsaye. To kissar da ake kawo nan gurin ita take rikita mutane a aya ta 10 cikin Suratul Juma'a. Sai a ce manzon Allah ne wani lokaci, lokacin fari, an rasa abinci, an yi kaza, to sai ya zo ya tsaya ana sallar Juma'a ana kaza. To shikenan, jama'a na cikin yunwa, sai ga fatake sun zo da kaya, an kada kararrawa, sai sahabbai suka dare suka bar manzon Allah shi kadai, sai aka tafi gurin siyan kaya. Kawai fa Allah ya kawo maganar saboda a ja hankalinka zuwa ga Juma'a, amma sai an gina mai kissa saboda a yawo da hankalin mutane. Wai sahabbai sai suka watsa, suka ba annabi. To kuma inda suka faɗi, sun ce ita Juma'a tana farawa ne, wasu ce daga mutum nawa, mutum 12, a mutum bakwai, mutum kaza. To sai Allah ya ce wa tara kuka, damirul mukhatab mufradun, mutum ɗaya, wa tara kuka, kai manzon Allah ka'ima. In har an bar manzon Allah a tsaye yayi sallar Juma'a shi kadai, to ta yaya yanzu za ku kawo ka'idar sai mutum kaza, mutum kaza, mutum ba zai yi sallar Juma'a shi kadai ba? Shi yasa wani shiri da Ashai Malam Yahaya masu ta Shekul Islam yayi, yasa mai wai rasa Juma'a sai jahili. Ita Juma'a ai ba a rasa ta. Kamar yanzu ka ce ka rasa azhar, sai dai ka rasa jam'i, amma ba dai azhar din ba. To ita ma Juma'a sai dai ka rasa jam'in Juma'a, ba wai ka rasa Juma'a ba. An gane? Har aka kawo idan kaza ya faru ta faɗa a kanka, in kaza ya faru ta faɗa a kanka, saboda ai sun tsananta maka. Ita kuma huɗu ba idan ita take cin biyu, ai iyali man ne yake yi, su ma mu da sai kowa ya tashi kenan, iyali man ne zai yi biyu, ma mu in liman ya sallama sai su tashi duk su karo biyu. Tunda da ta ci biyun, kai kayi huɗu ba ne? Ai kai baka yi huɗu ba ba, iya liman ne ya huɗu ba, ladan bai huɗu ba ba, ma mu duka ba wanda ya huɗu ba. To ya aka yi liman shi kuma ya hada dukka ya cinye biyun ku, bayan Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba abin da yake kan mutum sai iya abin da ya aikata? Ya aka yi liman ya cinye biyunka? Allah ya ce inna sa'ayakum la shatta, ayyukan ku daban-daban ne. Ko jam'i muke yi, za mu iya mu jeru masallacin nan ana jam'i, in bi liman sallah a karɓi sallah ta a watsar da tashi. In wani dalili ya zo da ba za a karɓa ba, muna iya muna sauke da kai a karɓi sallah ka ji karbantawa saboda wani dalili. To ashe kowa nashi daban. Kaga ashe maganar hudubar liman ta ci biyu, wannan kanzan kurege ne kawai. Haka Allah ya tsaro ta, biyu ce. Kuma ko ka samu jami'i biyu za ka yi, baka samu jami'i ba kai biyu. In ka ƙara biyu ka yi azahar, kuma ranar Juma'a Allah ya ce ai ba azahar ba. Shi yasa Allah ya ware mata rana ta musamman, kuma ya ware mata lokaci na musamman. Huɗu ba a wani fa yana zuwa ya tarar an gama huɗu ba fa, an yi raka ɗaya, ya samu ɗaya, to ai da sai ya ci uku, amma a gaban ka zai tashi ɗaya. To shi ina huɗu ba da ta ci biyu? Ai bai same ta ba, raka ɗaya ma ya rasa. To shi yasa a bar wa Allah addinin sa yadda yake, ba sai an yi wani ƙarin bayani da za a yi yawo da hankalin mutane ba. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا. ولا تزعموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmi.